Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon da sauraro, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Kamar dai kullum yadda kuka sani, sunana Zaituna Yusuf Badawa, inda muke tare da babban bakonmu na wannan satin. Amma ba zan ari bakinsa ba in ci masa albasa, shiri ne na musamman. A gabatar da sunanka.
Assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdulkadir Danjaji.
Malam Sabiu, wane irin shawara, ko kuma in ce wace irin shawara zaka ba wa matasa, kai har ma da waɗanda suka ninka matasan, yanayi yadda zaɓe ke karatowa na shekara 2023? Wace irin shawara zaka ba su akan a yi zaɓe cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, da kuma a fito a zaɓi wanda ya cancanta?
To alhamdulillah, ita dai shi zaɓe yadda yake zuwa, kowa ra'ayinsa yake fitowa ya zaɓa. Kana yin zaɓe ne da manufa mai kyau, ka zaɓi shugaban da zai taimaki al'umma. Wani irin shugaba ne wanda zai kawo ci gaba a rayuwar al'umma da ƙasa baki ɗaya. Kada mutum ya je ya ce zai yi zaɓe na son zuciya.
To kamar ya son zuciya?
To son zuciya ga abin da ya dace ka je ka zaɓi wani abu. Ya kamata mutane su kalli a cikin waɗanda suka fito za a yi zaɓen nan da su, waɗanda Allah ya ba suka fito takarkarin nan, i duba ya ga wane ne wanda ya fi cancanta, wanda in an zaɓe shi za a samu sauƙin al'amura, za a samu ci gaba ga al'umma.
Malam Sabi'u, ya kake ganin yanayin wannan zaɓe na shekara ta 2023?
To yanayin zaɓe
Yanayin mutane, yanda kake kana tunanin kamar yanayin mutane za su fito ne a yanayin zaɓen kamar yadda ake yi a baya shekarun da suka wuce?
Insha Allahu rabbi, kin san zaɓe na gwamna yana da bambanci da zaɓe na shugaban ƙasa.
Kamar ya bambanci da zaɓe na shugaban ƙasa, saboda mutane su
Kin san musamman al'umma irin na jihar Kano, ko in ce al'umma irin na arewacin Najeriya, za ki ga ba kowane zaɓe kowa yake fitowa yi ba, musamman wannan yanayi da aka tsinci kai ba kowa ne.
Wani irin Kamar wani irin yanayi kenan da aka tsinci kai?
Kin san Hausawa suna da wani tsari guda ɗaya.
Wani irin tsari kenan?
Shi zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa na farko, zaɓen ɗan takarkarin da aka fitar da su na shugaban ƙasa, akwai ɗan takara da ya fito daga jam'iyyar mu mai albarka ta APC, akwai ɗan takara daga
Shi waye shi ɗin wanda ya fito a jam'iyyar APC?
Zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Bola Ahmed Tinubu.
Sannan akwai wanda suka kara tare, akwai shi mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda iwa PDP takarar shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar. Sannan akwai tsohon gwamna, tsohon sanata, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP. Sannan akwai ɗan takara shi Peter Obi, shi wanda yake gwamna ne ma a yanzu. To kin ga wannan zaɓen yana da bambanci. Wannan zaɓe ne wanda yake al'umma wanda za su fito su zaɓa wanda duk suke kusa da su ne.
Ban katse maka numfashi ba. Ka ce bambanci, to kamar ya bambanci? Kamar zaɓen baya da kake faɗa da aka yi na shekarun baya, to kamar ya bambanci kenan?
Kin san ko ga mu 'yan siyasa, ba ma ga al'ummar gari ba, akwai bambanci na shugaban ƙasa da gwamna. Gwamna ya fi kusa da al'umma.
Shi gwamna ya fi kusa da al'umma.
Fiye da shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa
Ya ɗan yi nisa da al'umma akan musamman wajen mu'amalinta. Saboda haka za ki ga wanda za su fito su yi zaɓen gwamna sai sun ninninka wanda suka yi zaɓen shugaban ƙasa.
A'a, to kamar yaya kenan da suka yi? Kana nufin kamar dai abin da nake so in fahimta, kana tunanin cewar kamar mutanen shi gwamna za su fi kamar na shugaban ƙasa ne a gurin fitowa?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Duk sanda aka yi zaɓe zaki zan kika lura zaki ga haka, mutanen da suke fitowa su yi zaɓen gwamna sukan fi mutanen da suka fito suka yi zaɓen shugaban ƙasa yawa.
Kuma ai sai an fara shugaban ƙasan sannan tukuna ake na gwamna.
Na gwamna, haka yake.
Eh, to kuma sannan mutanen su sukan fi na shugaban ƙasa.
Haka yake. Yawanci zaki ga a jiha ƙuri'ar da ake samu a zaɓen gwamna ba a fiye samun ta a zaɓen shugaban ƙasa ba.
To saboda me?
Shine wannan dalilin da na gaya miki.
Shine wannan dalilin da ka faɗa.
Saboda an fi kusa, shi gwamna ya fi kusa da al'umma fiye da shugaban ƙasa. Wannan shine dalili.
To muna godiya sosai. To wana jan hankali zaka ƙara yi ga su dai matasan da ake so? Ka san an fi son matasan, duka dai har tsofaffin ma akan so su fito gurin shi yanayin yanda za a kada ƙuri'a.
Haka yake.
Wane shi jan hankali zaka ƙara yi akan su dai matasan da za su fito su fitar dango a zaɓi mutumin da ya cancanta?
Wanda ya cancanta a dangwalawa, kuma Allah Ubangiji ya sa shi ne ya fi alkhairi, wani jan hankali za a yi? Kaga kamar yadda ka ce a baya cewar shi lokacin da aka yi zaɓen shugaban kasa mutanensa ba za su kai na wannan gwamna da za a yi ba. Yawwa, to wani jan hankali za a yi akan cewar ninkin ba ninkin mutanen su fito, kuma sannan kuma ba wai a zo kamar yanayi a zo ana zaɓe ana ɗan samun tasgo ko ana ɗan samun matsaloli, ba fata ma ake yi ba.
Insha Allah.
Yawwa, to shi ma wannan muna so ka yi jan hankali a game da yanayin zaɓen yadda ya karatu, a yi cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, ba wai da an ɓata, duk da dai dole za a samu wanda ya ɓata wani rai, ko ba haka ba? Tunda aka ce siyasa, ko ba haka ba? To amma wani jan hankali za a yi ga su ma manyan da kuma su ƙananan wa'inda kuma za a dangwala wa ɗin?
To da farko zan yi wa Allah godiya akan zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da aka yi. In kika lura a jihar Kano, zaɓen da aka yi shi an yi shi cikin lumana da kwanciyar hankali, babu tashi tashin hankula. To muna fatan Allah Ubangiji ya sa wannan ma da za a yi shi ma a yi shi lafiya a gama lafiya. Shi zaɓe kowane iri ne, Allah ya riga ya zaɓi wanda ya zaɓa ya bashi.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu mu kawai fitowa za mu yi mu jaddada, tunda Allah ne ya umarni cewa ku fito ku zaɓa, amma shi ne yake bayarwa. Wannan kama abu ne in an fito an zaɓa, ka yi iyayenka, Allah kuma shi zai yi ragowar. Saboda haka ina kira ga al'umma su fito su yi zaɓe, su zaɓi ɗan takarar gwamna wanda suke ganin ya cancanta, musamman ɗan takara ta na jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mutumin kirki ne, kuma ya yi a baya ya yi shugabancin ƙaramar hukuma, an ga irin abubuwa da ya yi na alhairi a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda har zuwa yanzu ba a taɓa samun mutumin da iwa Nasarawa abin da i mata ba Har kawo yanzu.
har kawo yanzu.
Saboda haka shi yana da manufofi masu kyau.
Kamar wa'inda manufofi kenan ɗan haskawa al'umma?
Alhamdulillah. Shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, idan Allah ya bashi wannan dama, kin ga harkar fansho zai gyara ta. Za a zo da farko insha Allah rabbi abinda zai fara mai da hankalinsa akai, a ga ina matsalar take, suwaye yanzu suke bin bashi suka na haƙoƙi, a sallame su.
Duka su ma.
Za a dawo kamar yadda aka yi a baya. Ya san mecece local government, ya ga me i da aka bashi haƙƙinsa na local government a matsayinsa na zababben shugaba, ya ga irin abubuwan da ya na alhairi. Wannan ciwon yana nan a ransa. Yanzu ma idan Allah ya ba shi ma zai saka wa ƙananan hukumomi waɗannan kuɗaɗen nasu su yi abubuwa irin abubuwan da ya yi shi ma a baya. Local government da fansho za su dawo kamar yadda ake yi a baya. Sannan akwai tsari da tsohuwar gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta yi na kuɗin rago da kuɗin gero. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin tsare-tsarensa, za a dawo da shi a ci gaba da yi. Saboda abu ne za ki ga cewa a tsari na gwamnati dama akwai wannan, an ce idan gwamnati ta zo duk shekara ta ware wani abu ta ga meye abin da yi mata raguwa, ta yi wa ma'aikata bonus, ta taimaka musu. Saboda haka Malam Ibrahim Shekarau duba wannan dokar ya kai ta majalisa, aka gyara ta, aka mai da shi a raba shi biyu ma, a yi kuɗin gero, a yi kuɗin rago. So gwamnatocin da suka zo suka soke wannan. Yanzu shi kuma yana da wannan ra'ayin, zai dawo zai ci gaba da yin wannan abubuwan insha Allah rabbi.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman, inda muka tattauna da Sabi'u Ɗanjaji, mataimaki na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Birni kuma makusanci na Alhajin Baba, inda muka hira da shi a gidan TV ɗin Eagle 24. Da fatan za ku sha kallo lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.